Ranar an kore ni a gidan haya, an koro yaro na a makaranta, abokina ba shi da lafiya. To a cikin wannan ƙungiyar muna da yaƙini, kawai addu'a za a taya mu da izinin Ubangiji. Muna yin shirye-shiryen inda muka tsaya muka yi abin da ya dace, muka bi yadda ya dace, to wallahi kowa zai iya mallakar muhalli nashi na kanshi a cikin wannan ƙungiyar. Misalan in zan yi da yawa suna da dama, suna ba su yawanci shugabannin na zauna da su, mun yi maganganu, na kuma gaya musu ta inda za a bi, ga ta inda za a sauka. Shine aka zo ƙarshe muka ce mu haɗiye kwaɗayinmu, saboda duk abin da ke zo mana da mutunci shine a ce kwaɗayi. Kawai mu yi nan gurin ri a ba mu 200,000, mu yi can ri a ba mu 400. Abin da muke yi kenan. Kuma abin da masana'antar tafi buƙata shine na farko jari. To mun yi magana ta jari da izinin Ubangiji masana'antar nan. Sai wani ma ya ce ni kuɗin sun min yawa, bari in sa su a wajen noma. Bayan na gama wannan fim ɗin, ina ganin na sai da kayan, sai yanzu in ƙara yin wani. Kuma daman tafiyan nan mun ce wani ne ya tashi wani, wani ya reni wani, saboda yawa wani yanzu Allah ya bashi ɗaukaka, Allah ya bashi dama, duk abin da za a yi a gaba gaba ya kamata ya zama. To wani kuma sai dai jingina da wannan ɗin. Kuma ikon Allah shi ba alila ma ya ridu, gobe in kai wasa sai ga wancan ɗin shine a gaban gaba. Shi yasa muka ce mu haɗu, mu haɗe kanmu, mu amfani junanmu. Idan Rarara ne yake da dama yau, gobe Ikiram ne, jibi Lawan Ahmad, gata mai sana'a, wakilin Malam Nuhu. To waɗannan idan Allah ya sa abin yana kaina ya koma kan mai sana'a ko ya koma kan Lawan Ahmad, in akwai tsari babu inda za a wargaje. Wannan tsari zai ba a kai abin da aka yi ɗin nan, a ce wai an zo wani bai da lafiya, wancan bai da lafiya, an gama. Za mu gina asibiti, standard asibiti, wanda ko Ingila ka je, iya dai abin da za a maka a nan za a yi. A wannan ƙungiyar muke so mu yi. To Allah mun saurara. Dan lokacin da muka zo muna yin bayanin nan, sai in mun faɗa sai a yi shewa, a yi dariya. Kullum cewa muke zai yi, abun ba ma yi. Za mu yi bayan to sai ka abin bai yiwu ba. Amma idan muka sa kanmu za mu yi, wallahi za mu yi. Za mu gina makaranta wanda ɗanka daga nursery zuwa secondary zuwa primary secondary zai yi karatu kyauta, ga kuma asibiti, ga kuma gida kana ciki. To a rayuwa dai ina ganin sai dai kuma a yi manajin mu jira Allah abin da ya niya. Saboda rayuwa ce kana da muhalli naka ne na kanka, baka jira za a ce ma kawo kuɗin haya. Idan matarka za ta je asibiti ba ta jira a ce a kawo kuɗi. To yana ganin iya bakin gwargwado Allah ya rufa maka asiri. To mu wannan rufin asiri muke nema a gurin Ubangiji da kuma mutanen da za mu je mu ba da baiwanmu da basirar da Allah ya ba mu da fasahar mu, mu tallata musu hajojinsu, su kuma su yi mana wannan gudunmawar ta a ba mu jari, a ba mu guraren da za mu gina muhalli, mu gina masana'anta ma tamu, inda ba mun je gidan wani muna cewa ya ara mana ba. Kawai nan gurin ka san namu ne, in ka zo daman gurin mu ka zo. To wannan abun ya kamata a riƙa gaya muku, saboda ba za ka zo gaya mutum zai tallar jam'iyya ko ɗan takara, amma ba za a ba shi ko sisi ba, kuma kuɗin mota ma shi zai yi, gurin kwana ma shi zai nema, kuma nan da wata 18, kuma baka mai bayanin komai ba, kuma ka ce tsaya saurare ka. To ina ga imanin ne ba nan me aka ce ba nan kusa ba ne. Shi za muka ce duk wanda ka kira ka mai bayani dalla dalla. To mu yanzu nan tambayi muke yi, da yawanci wanda za a ma bayani, wanda bai fahimta ba ya fahimta. Yadda aka yi bayanin kaso an riga an yi dalla dalla daga A, B, C da kuma ƙololuwar gaba ɗaya. Eh, an ce gona da iyaka daɗi ne da ita. Idan abu ya zo, ni na san nawa, kai ma ka san naka. Wani a Kahutu ne za mu je gona, sai muka ga wani ya tsaya a bakin hanya yana shan rake. Muka ce, amma raken nan da daɗi. Sai kai, ai Allah nake mamaki. Ya ce wai duk raken nan gurin kowa ya san tashi.
To muna so mu yi gona da iyaka, kowa ya san matsayin.